Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. Idan kai farkon shigowa na cikin wannan channel ta mai albarka, kai ƙoƙari kai mana liking, kai mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Yau insha Allah bidiyon namu zan gabatar muku da bidiyo akan yadda za ka yi ka gane wace irin account number OPay suka baka bayan phone number ka. Bayan phone number ka, wato ma'ana 080 ko 090 ko 081, akwai account number wanda idan ka buɗe account number, kowane mutum inda ya buɗe account number na OPay, to akwai account number wanda suke baka na musamman, normal account number, ba sai na lalle na number wayanka ba. To a cikin wannan bidiyo insha Allah yau zan nuna muku akan application na OPay. Yau zan nuna muku yadda za ku yi ku gane account number ɗinka na asali wanda OPay suka turo maka shi, ba sai na phone number ka ba. Kar ku mance, idan wannan bidiyo ya burge ku, ku yi ƙoƙari ku yi mana sharing a Facebook ne ko kuma a Telegram ne ko a Twitter ne ko TikTok. Ma'anar sharing ne kawai ku raba shi saboda wasu 'yan uwanmu da suke nesa da na kusa.
Yauwa, kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ku yi ku gane phone number ɗinku, account number ɗinku na OPay bayan phone number ɗinku na kan waya, bayan phone number ɗinku na waya. To da farko idan ka zo ka buɗe OPay ɗinka kamar haka, misali nan OPay na ne kamar haka. To ya za mu yi mu gane account number ɗin da OPay suka bamu bayan phone number ɗinmu da muke amfani da shi? To da farko sai ka zo wannan wuri da aka rubuta ME. Ga wani wuri nan da aka rubuta ME daga hannun dama, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa ME haka ya kawo ka wannan waje, sai ka zo ka danna wannan waje kamar haka. Sai ka zo ka danna wannan waje da aka sa transfer to me, sai ka zo ka taɓa shi haka. Kana taɓa transfer to me, to wannan shine account number ɗina wanda ya kama, wanda ya tashi daga 611 831 6453. Wannan shine account number na wanda OPay suka bani bayan phone number na kenan. Yanzu haka wannan account number da zan sa shi, da zan yi copy ɗin shi a wani account in yi ƙoƙarin in tura kuɗi, za ku ga sunana ya fito kamar haka, Biwa Ingogo Tech. Bari in yi copy ɗin shi a nan ku gani ga inda za ka yi copy ɗin shi. Sai mu zo mu yi copy ɗin shi haka. Idan muka yi copy ɗin shi haka, sai mu fita mu nemo wani normal account namu kuma. Misali ga Moniepoint, bari mu buɗe Moniepoint haka. Bari nuna muku abin da nake son ku gane. Idan muka buɗe Moniepoint ɗin haka, to kadara zan tura ma OPay ɗina kuɗi tare da wannan account number da na yi copy. Sai mu zo nan mu danna transfer. Idan muka danna transfer, sai mu zo nan mu yi pasting ɗin wannan account number na OPay da na yi copy, sai mu zo mu yi pasting ɗin shi a nan. Idan muka yi pasting ɗin shi a nan, sai mu nemo OPay. Gashi mun nemo OPay, sai mu zo mu yi next. Gashi nan yana searching. Gashi nan yana searching. To kamar yadda ya gama searching, to kun ga wannan account number shine na copy, ga sunana yana ya fito, Biwo Ingogo Tech. To haka idan kai wannan hanya da muka nuna maka yanzu, ba sai ka dinga amfani da phone number ɗinka ba saboda dalilai na tsaro. Kawai ka binciko account number ɗinka na OPay ka riƙe shi, shine kawai wanda za a dinga maka transfer yayin da za a tura maka kuɗi account ɗinka na OPay. To da shi phone number wasu za su iya kiran ka domin su kware ka daga ciki. Amma idan ka ɗau a ainihin normal account number da OPay suka turo ma, to babu wanda zai iya kiran ka da wannan number, tunda number ce normal ta account, kaga ba number waya ba ce. To sai ka yi confirm anan in kana son ka tura mun kuɗi, sai ka yi confirm anan. To wannan hanya ita ce muka ga ya kamata mu kawo ma 'yan uwa da abokan arziki domin kowa ya riƙe account number ɗin shi na OPay, ba sai lallai yana amfani da phone number ba. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Ni ne naku Biyo Ungogo Technology.